بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. جماعة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 22 ga watan Zulhijja, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama shekara 1442, wanda ya daidai da 1 ga watan August, miladiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam shekara 2021. Ci gaba da karatun littafin mu mai albarka, littafin At-Targhib wa Tarhib na Imam al-Munziri rahimahullah. In ba ku manta ba, muna cikin kitabu zikiri wa du'a na littafin. Muna cikin babi mai kwadaitarwa dangane da yawan ambaton Allah bayyane da ɓoye. Ko jiya mun tsaya dangane da hadisin Abi Musa al-Ash'ari, yarda Allah tabbata gare shi. Yau da yadda Allah za mu tashi hadisin Abu Sa'id al-Khudri. Haka yake? To. Yace wa an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala akthiru dhikrallahi hatta yaqulu majnun. Rawahu Ahmad wa Abu Ya'la wa Ibn Hibbana fi sahihi wal Hakim wa qala sahihul isnad. Ci gaba dai dangane da hadisai, karatun hadisai masu kwadaitarwa dangane da yawaita zikiri, ambaton Allah. Yace wannan hadisin an karɓo shi daga Abu Sa'id al-Khudri, yarda Allah tabbata gare shi, cewa manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce akthiru zikrallahi, ku yawaita ambaton Allah, ku yawaita zikiri, hatta ya ƙulu majanunun, har sai mutane sun ce ku mahaukata ne. Ku yi ta ambaton Allah, a yi zikiri, a yi ta zikiri, a yi da yawa, hatta ya ƙulu, har sai sun ce suwa waɗanne irin mutane? Munafukai. Zikiri ba ibada ba ce? To wake yin suka in an yi ibada? Munafik. Duk mai imani yana ganin kayan ambaton Allah ya soke ka. Su an ka sanan mada suka in an yi ibada, in an yi wani aikin alkhairi, munafukai. Kamar yadda Allah yake cewa wallazina yalmizuna almutawwi'ina minal mu'minina fi sadaqati wallazina la yajiduna illa juhdahum fayaskharuna minhum Fayaskharuna min, sai Allah ce sakhirallahu minhum. Wayannan da ke zunɗin masu sadaka ta tadawu'i. Sababiyar saukuwa da wannan ayar, lokacin da za a yaƙin Tabuka, sai annabi ya buɗe asusun neman taimako, kowa ya kawo gudunmuwa, za a tafi wurin yaƙi. Kun san Tabuka tana da nisa, kuma lokacin na an shekaru babu wadatar abinci, babu wadatar kuɗi. Sai annabi ya buɗe asusun neman taimako. Sai an ka ce wani bawan Allah sai ya zo da dukiya mai yawa ya kawo ma annabi, ga tawo gudunmuwa. Munafukai suna nan zanne ba su kawo, sun ka ce mura'in, ɗan riya ne, riya ce, don a gani a ce yana da dukiya. Ba su kawo ba wasu. Can sai ga wani bawan Allah shi ko ya zo da sa'i guda, shi dai abin da Allah ya mallaka mai ya kawo. Sai sun ka ce inna Allah laganiyun an sa'i hadha, me Allah ka yi da sa'i, me Allah ka yi da sa'in wannan? To yanzu mi za ya za a yi musu daidai kenan? Wancan ya kawo mai yawa sun ce riya ce, wanga ya kawo gwargwadon abin da Allah ya hore mai sun ce Allah baya so. To sai Allah ya ce allazina, waɗannan, yalmizuna, da ke zunɗin, mutawwi'ina, masu sadaka ta tadawwi, fi sadaqati, ga sadakoki, masu kawo sadaka ta tadawwi irin waɗannan. Wancan ya kawo mai yawa sun yi zunɗin sun ce mai riya ne, wanga ya kawo sa'i guda sun ce Allah bai so. Kaga sun yi zunɗin su ko? Wallazina la yajiduna illa juhdan, da kuma waɗanda ba su samun komi illa gwargwadon ƙoƙarin su, kamar wannan da ya kawo sa'i guda, iyaka abin da ya mallaka kenan. Fa yaskharuna min, sai su yi musu izgili. To waɗannan sakhirallahu minhum, su ma Allah na yi musu izgili. Kaga su wane ne ke zunɗin masu kawo sadaka ta tadawwi? Munafikai, kuma su ba su kawo ba. To nan an ka gano sanda dukkan ga mutum na suka in an yi wani aikin suka ga wani wanda ya aikin alkhairi, wannan ɗabi'a ce ta munafukai. Ina fatar kun fahimta. To kaga zikiri ai ibada ce, kuma ko cikin ibadodi yana daga cikin manyan ibadodi. To in ka ga mutum na zikiri ka soke shi, kai menene kenan? Ya nuna kai munafiki ne. To shine cikin hadisin ya ce akthiru dhikrallahi, ku yawaita ambaton Allah, hatta yaqulu majnunun, har sai munafukai sun ce ku mahaukata ne. Ka gani, duk da yake ya ƙulu, kaga ba a kawo maf'ulinsa ba, amma za mu ƙaddara, musamman ma hadisin da zai zo bayan wannan. Hatta ya ƙoshi an kawo maf'ulinsa, hatta ya ƙulu majanunun, har sai sun ce ku mahaukata ne. Su wane ne? Munafukai da waɗanda sun ka shagala da waɗanda ba su iya ibada. Dama wanda ya kasa daga ibada bai ƙaunar ya ga wani yayi. Ina fatar kun fahimta. Sai ya ce rawahu Ahmad, Imamu Ahmad ya rawaito wannan hadisin, wa Abu Ya'la, da Imamu Abu Ya'la, wa Ibn Hibban, da Imamu Ibn Hibban fi sahihi, cikin littafinsa Sahih Ibn Hibban, wal Hakim, da Imamu Hakim, duk sun rawaito wannan hadisin. Wa qala, shi Hakim ya ce sahihul isnad, wannan hadisin mai ingantaccen isnadi ne, ko alama. Allah ya gafarta mu Hakim. Cikin isnadin wannan hadisin akwai wani nan da ake kira Darajun Abu Saif. Daraj je ai mun yi Daraj ko cikin wani hadisi. Madalla. To shi Darajun ɗin nan da ifi ne ga malaman hadisi, kuma yana cikin isnadin wannan hadisin. To a kansa an kace wannan hadisi hadisi ne da ifi. Kaga bai inganta ba ko? To Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. Amma da hadisin ya inganta, da me yake karantarwa? Yana nuna mana falalar ambaton Allah, kuma ba ma ambaton Allah ɗaya ba, a yawaita. Akthiru dhikrallahi, ku yawaita ambaton Allah, falalar yawaita ambaton Allah. Sannan kuma da hadisi ya inganta yana nuna mana in ka zo zikiri, sukar mai suka kar ta hana mai. Kuma wannan ba zikiri ɗaya ba, duk wata ibada, duk wani aikin alkhairi da ka san shari'a ta nemi a yi, kada sukan mai suka ko hasadar mai hasada ta hana mai. Kakka damu da duk abin da ci gaba da yin abinka. Ina fatar kun fahimta. To amma dai kamar yadda nace muku bai inganta ba. Sai hadisi na gaba ya ce wa ruwaya an Ibn Abbas radiyallahu anhu ma qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam udhkurullaha dhikran yaqulu almunafiquna innakum muraquna. To kaga nan sun fito fili. Eh, rawahu Dabarani wa rawahu al-Baihaqi an Abil Jawza'i mursala. Hadisi na gaba an karɓo shi daga Abdullahi dan Abbas, yarda Allah tabbata gare su.
Dan Abbas ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce uzkurullaha, ku ambaci Allah, zikiran ambato, ya ƙulul munafiquna, wanda munafukai waɗanda ba su iya ambaton Allah kuma ba su son a ambaci Allah, wanda munafukai za su rinka cewa innakum mura'una, ku masu riya ne. Shi munafiki bai iya yi kun bai son ya ga an yi. Don haka tunda bai iya yi kun bai son ya ga an yi, labudda sanda duka yi sai ya soke ka, sai ya samu tsalmin da ya yi ma. Yanzu asusun neman taimako ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya buɗe, za a tafi Tabuka. Tabuka tana da nisa, gashi kun babu wadatar abinci, sai Annabi ce kowa ya kawo gudunmuwa don fita wurin wannan yaƙin. Munafukai suna nan zaune suna kallon masu kawowa, wanda ya kawo da yawa sun kace riya ce, ai ba don Allah ya yi ba. Wanda ya kawo ɗan kaɗan kuma sun kace mi Allah ka yi da sa'i guda, kai ba ga abin da kanka ba Allah ba sai sa'i guda. To yanzu wancan ya kawo mai yawa sun so kai, wanga ya kawo ɗan kaɗan sun so kai, to ya suka sun kai? Kuma su suna nan zaune wa kasan katakai ba su kawo ba. To munafiki kenan. Sanda duk kaga an tashi aikin alkhairi wani yayi suka ce ai ba don Allah kun kai ba, ce to don ubanka mun kai. Koko kada wannan ta damar da ku cewa ba don Allah, ku dai ku kyautata zukatanku, tunda dai ba shi ke bai leƙa zuciyarka ya gane ba, ɗan don ɗumin baki wannan na munafukai duk a damu da shi. To shine hadisin ya ce uzkurullah, ku ambaci Allah zikiran ambato, yaqulul munafiquna, wanda munafiqai za su rinka cewa innakum mura'una, ku masu riya ne. Ku yi ta ambaton Allah, ku yi ta zikiri, ku yi ta zikiri, har sai munafukai sun ce riya ce kuke, ai ba don Allah kuke yi ba. Ina fatar kun fahimta. Sai ya ce rawahu Dabrani, Imamu Dabrani ya rawaito shi, wa rawahu Baihaqi, Baihaqi ma ya rawaito shi an Abil Jawza'i, daga Abul Jawza'i mursalan, mursal haka yake. In an ka ce mursal, menene hadisi mursal? Wanda ba ambaci sahabi ba ko? Daga tabi'i, tabi'i ya ce annabi ya ce ko annabi ya kaza, shine mursal. To sai ya ce Baihaqi ya rawaito shi daga Abul Jawza, Abul Jawza'i tabi'i ne, mursalan kenan ba tare da an ambaci sahabi ba. To sai malamai sun kace haka yake, wannan hadisi hadisi ne da ifi. An da ifanta shi yana da illoli guda biyu. Na farko, irsalin da Hafizul Munziri ya faɗi. Abin da ya fi inganta, wannan hadisi ba mausuli ba ne, ba muttasilul isnad ba ne, a hadisi ne mursal. In an ka ce hadisi ne mursal, me ake nufi? Ashe kenan kawo dan Abbas wannan magana ce mai rauni. Abin da ya fi tabbata shine zama hadisin mursal. Mursal illa ce, irsali illa ce ko ba illa ba ce? Illa ce. To ita ce illa farko. Sannan ko bancin irsali kuma cikin isnadin akwai wani nan Hassan ibn Abi Ja'far al-Ja'fari. Hassan ibn Abi Ja'far al-Ja'fari, shi wannan Hassan da ifi ne ga malaman hadisi. To akan waɗannan illolin guda biyu sai an ka ce wannan hadisi ne da ifi. Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. Kun ga bai inganta ba irin na ɗazu ne ko? To da ya inganta fa da me yake karantarwa? Yana karantar da mu abin da hadisin ɗazu ke karantarwa, shine yawaita ambaton Allah, ku yawaita. Dama duk inda Allah Tabaraka wa ta'ala yayi magana game da ambatonsa cikin Qur'ani, bai ce ɗaya ku ambace shi ba, ko ina Allah cewa ya kai ku yawaita ambaton Allah. Kamar suratul Jumu'a ya ce wa idza qudiyatis salatu fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillahi, sai ya ce wadhkurullaha kathiran, ba kasiran ba, ba sinin bace. Bai na ce kasiran. Wadhkurullaha kathiran la'allakum tuflihuna. In an ƙari sallar juma'a, ba an ce in an yi kiran sallah ba ranar juma'a duk abin da kuka ku aje a ta wurin sallar juma'a, to an yi huɗu ba, an yi sallar juma'a an ƙare. Yace wa idza qudiyatis salat, in an ƙare sallar juma'a fantashiru fil ardi, watsu cikin ƙasa, kowa ya koma ga aikinsa, ɗan kasuwa ya koma kasuwarsa, ma'aikacin gwamnati in akwai sauran aikin da ya baro ofis ya koma ya isuwa, duk dai abin da haka ba inda an kace ranar juma'a kada musulmi su yi aiki. Wannan koyi ne da nasara, su an ba su aiki ranar Lahadi. Amma ba wanda ya hana ma ɗan kasuwa yin kasuwanci ranar juma'a, ba wanda ya hana ma'aikacin gwamnati zuwa ofis ranar juma'a. Ko bayan an tashi da juma'a Allah ya ce fantashiru fil ardi, watsu cikin ƙasa, Ku yi ta a watsu cikin duniya, wabtagu min fadlillahi, ku nemi falalar Allah, kowa ya koma ga sana'ar da yake yi. Bayan an ƙare sallar juma'a sai ce wadhkurullaha kathira, amma dai ku ambaci Allah da yawa. Kaga udhkurullaha kathiran la'allakum tuflihun, lalle in kun ambaci Allah da yawa za ku samu babban rabo. Allah ya ba mu. Hakan ga suratul ahzabi, tabaraka wa ta'ala ya ce ya ayyuhallazina amanu dhkurullaha dhikran kathira wasabbihuhu bukratan wa asila. Ya ku wayanda sun kai imani, uzkurullaha, ku ambaci Allah zikiran kathiran, ambato mai yawa. Duk inda Allah ya magana ambace shi sai ya ce da yawa. Allah ya gafarta wa malamin musulunci Sheikh Ja'far, ya ce duk wata ibada da ka san Allah ya farlanta, Allah ya sa mata iyaka gwargwado yadda yake so ai, in banda zikiri. Sallah, an ce ku yi sallah mai yawa? A'a. Me a tsololo sallar da ake tsakanin dare da yini? Guda biyar. Haka azumi, Allah ya ce ku yi azumi mai yawa? A'a. Sai ya ce ku azumci watan Ramalana. Cikin wata 12, to wata guda ɗaya Allah ce ya azumta, bai ce ya yi azumi mai yawa ba. Haka zakka, an ce ku yi zakka mai yawa? Zakka daga shekara sai shekara, yau ka fitar kuma sai Allah ya kai baɗewar haka. Haka hajji, shi hajji ma sau guda ka tai shiga rayuwarka ka ɗauki farali, duk sauran wanda za ka koma mustahabbi ne. Babu wata ibada da Allah ya ce a yi da yawa bai sa mata iyaka ba in banda zikiri. Shi kan zikiri ya ce ya ayyuhal ladhina amanu dhkurullaha dhikran kathira, ya ku wayanda sun kai imani ku ambaci Allah ambato mai yawa. Wasabbihuhu, ku rinka tsarkake Allah, ku rinka tasbihi, subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim, bukuratan wa asila, safiya da mareci. Kaga ya ce zikiran kasira ko ambato mai yawa, bai ce ambato ɗaya ba, bai ce ku ambace shi ba. Haka duk da cikin suratul Ahzab ayan nan innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati, can ƙarshen ta ya ce wadh-dhakirina Allaha kathiran wadh-dhakirati. Kaga wadh-dhakirina Allaha kathiran, ba masu ambato ɗaya ba, da masu ambaton Allah da yawa da cikin maza da mata masu ambaton Allah da yawa. Mi Allah zai ba su? Yace a'addallahu lahum maghfiratan wa ajran azima. Don haka duk inda Allah ya magana zikiri cikin Qur'ani sai ya ce a yawaita, a yi ambato da yawa. Kaga bai da iyaka kenan. Don haka yi gwargwadon abin da kake iya yi, Allah Tabaraka wa ta'ala zai baka lada. To duk da yake wannan dai ma'anarsa mai kyau, amma saboda waɗannan illolin guda biyu hadisi ne da ifi. Allah shi ba mu iko yawaita ambatonsa. Sai hadisi na gaba ya ce wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yasiru fi tariqi Makka famarra ala jabalin yuqalu lahu Jumdan faqal siru hadha Jumdan sabaqal mufarriduna. Qalu wa mal mufarriduna ya Rasulullah? Qala adh-dhakiruna Allaha kathiran wadh-dhakiratu. Rawahu Muslimun wal lafdhu lahu wa Tirmidhi wa lafdhuhu ya Rasulullahi wa mal mufarridun? Qal al mustahtaruna bi dhikrillah yada'u adh-dhikra anhum athqalahum fayatuna Allah yawmal qiyamati khifafa. Ka gani. To hadisi na gaba ya ce an karɓo shi daga Abu Huraira, yarda Allah tabbata gare shi. Abu Huraira ya ce manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya kasance yasiru yana tafiya fi ɗariƙi Makka, a hanyar Makka. Ana tafiya hanyar Makka. Famarra ala jabalin, kenan an baro Madina an kama hanyar Makka, za ana Makka ko? To sai annabi yana cikin tafiya, famarra ala jabalin, sai ya shuɗe ga wani dutse, yuqalu lahu Jumdan, dutsen da ake kira Jumdan, sunan dutsen kenan, kamar a ce dutsen Uhudu, dutsen Abi Qubaisin, dutsen Safa, dutsen Arafa, dutsen Kwatarkwashi, dutsen Zuma Rock da sauran duwatsu da ko duk ba duwatsu ba ne, ka kowanninsu yana da suna. To haka wannan dutse ne ana kiransa Jumdan. Faƙala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma sahabban da a tare da shi, ya ce siru, ku tafi, a ci gaba da tafiya, hadha Jumdan, wannan dutse dutsen Jumdan ne. Sai annabi ya ce sabaqal mufarriduna, masu kadaituwa sun tsere matsara. Sabaqa Tserewa ko? Almufarriduna, masu kaɗaituwa, waɗanda na kaɗaita sun tsere matsara. Su wane ne waɗanda? Ƙalu, sai sahabbai sun ka ce wa mal mufarriduna ya Rasulallah, menene labarin waɗanda na kaɗaita ya manzon Allah? Kamar su wane ne waɗanda na kaɗaita? Ƙala, sai annabi ya ce azzakiruna Allah kathiran, masu ambaton Allah da yawa, wadhakiratu, da kuma maza, wadhakiratu, da kuma mata masu ambaton Allah da yawa. Bai sa muku wadhakiratu ba ko? To akwai shi, sai ku ƙara da shi. Azzakiruna Allah kathiran wadhakiratu, maza masu ambaton Allah da yawa da mata masu ambaton Allah da yawa, su ne almufarriduna, waɗanda annabi ya ce sun tsere matsara. Sun tsere matsara ga mi? Ga lada da kuma falala da daraja. Rawahu Muslim, Imam Muslim ya rawaito wannan hadisin. Kun ga hadisin musahihi ne. Wal lafzu lahu, lafazin nashi ne. Wa Tirmidhi, da Imamu Tirmidhi shi ma ya ruwaito shi. Wa lafzu, ga lafazin Tirmidhi nan. Sai sun ka ce ya Rasulallahi, ya manzon Allah, wa mal mufarriduna, su wane ne, menene labarin waɗanda tsere, menene labarin waɗanda na kaɗaita? Ƙala, sai annabi ya ce almustahtaruna bi dhikrillahi, waɗanda na zurfafa ga ambaton Allah. Almustahtar, wanda ya faifayi, ya zurfafa, ya nace. Wace kalma ta fi dacewa? Zurfafawa ko nacewa ko dagewa? Madalla. Almustahtaruna bi dhikrillah, waɗanda na doge ga ambaton Allah. Yada'u dhikru anhum athqalahum, zikirin nan da suke yi zai kayar musu da nauyin zunubansu. Fayatuna Allah, za su zo ma Allah yawmal qiyamati, ranar qiyama, khifafan, suna masu sauƙi daga zunubai. Zikirin da sun kai nan duniya, kaga daga cikin falalar zikiri kenan, yana kayar da zunubai. Eh, to ka gani. Sai dai wannan riwaya ta biyu wadda Tirmidhi yake banta da fitar da ita, ita da ifiya ce. Amma riwayar farko da ya ce rawahu Muslimun, ita wannan hadisin sahihi ne. Ina fatar kun fahimta. To menene illar wannan riwayar ta Muslim? Cikin isnadin ta akwai wani nan da ake kira Umar ibn Rashid. Umar dan Rashid. Riwayar Tirmidhi, riwaya ta biyu wadda ta zo da almustatiruna bi zikrillah. Kaga ai babu wannan ƙarin ga riwayar farko ta Muslim. To cikin isnadin ta akwai wannan da ake kira Umar ibn Rashid. Umar ibn Rashid ɗin nan da ifi ne. Don haka wannan riwaya ta Tirmidhi bata inganta ba. Amma riwayar farko sahihiya ce. Kun ga Imam Muslim ya fitar da ita. Allah ya ƙara ma Annabi tsira da aminci. To me wannan hadisin, tunda riwayar farko ta Muslim ta inganta, me yake karantarwa? Yana nuna mana falalar ambaton Allah da zikirin mu. Ba muna cikin babi mai bayanin falalar yawaita ambaton Allah ba, bayyane da ɓoye? To wannan hadisin yana nuna mana falalar ambaton Allah. Ina falalar ta fito? Cewar da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sabaqal mufarriduna, waɗanda na kaɗaita sun tsere matsara. Kaga sun tsere matsara ga mi? Ga samun lada da falala da kuma daraja wurin Ubangiji. Sun tsere matsara. To su wane ne almufarriduna? Almufarriduna ismu fa'il ne na farrada ko kuma afrada. Farrada ya kaɗaita, daga fardun, ya kaɗaita. Kun fahimta? Sai ya ce sabaqal mufarriduna, waɗanda na tsere matsara sun, waɗanda na kaɗaita sun tsere matsara. Sai sahabbai abin bai bayyana gare su sosai ba, sai sun kai tambaya, sun ka ce wa mal mufarriduna ya Rasulullah, su wane ne makaɗaita, waɗanda na kaɗaita ya manzon Allah? Qala, sai ya ce adh-dhakiruna Allah kathiran wa dhakirati, masu ambaton Allah da yawa daga cikin maza, sannan da mata masu ambaton Allah da yawa. Kaga haka annabi ya fassara al-mufarriduna ko masu kaɗaita. Amma sai malamai kamar yadda Imamun Nawawi ya kawo cikin sharhin da yawa wannan hadisi, ya ce waɗanda na kaɗaita su ne waɗanda tsaransu duk sun mutu, su sun bar su nan suna ambaton Allah. Tsaranka sun mutu, amma kai Allah ya tsawaita rayuwarka kuma ya baka iko ka ci gaba da ambatonsa, to su ne al-mufarriduna. Fassara ta farko.
Fassara ta biyu kuma wasu malamai sun ce almufarriduna su ne mutanen da ke kakeɓanta su ɗai, su koma su ɗai. Ba haka ne in kana cikin mutane sai a ɗauko hirar siyasa, a ɗauko labarin duniya da sauransu, sai a shagaltar sheka. To saboda ba su son wani abu na duniya ya shagaltar da su daga ambaton Allah, sai su koma su ɗai don su samu cikakken natsuwa ta ambaton Allah. Su ne almufarriduna, masu kaɗaita su fita daban da cikin jama'a su koma su ɗaya su ci gaba da ambaton Allah. Ina jin nan ne 'yan ɗariƙa sufaye sun ka samu khalwa ko? Khalwa, kun san khalwa? Sai ɗan ɗariƙa sufi ya shige kwana da kwanaki yana ta ibada ba tare da ya fito ba. To Allah ya shiryar da mu. Kaga wannan annabi ya ce waɗanda na kaɗaita suna ambaton Allah sun tsere matsara. Kaga wannan na nuna muna falalar ambaton Allah. To Allah shi ba mu iko. Sai fassarar kalmomi al-mufarriduna bi fatahil fa'i wa kasrir ra'i, dawa fa'un ɗin nan fataha mufarriduna, dawa kasara, dawa ra'un kasara tare da sa mata shadda mufarriduna. Al-mustahtiruna wal mustahtiruna, can da ya ce al mustahtiruna bi zikrillah, me ma'ana al mustahtiruna? He mustahtiruna bi fatahi ta aini, dawa ta'o'in nan guda biyu, ta'un ta farko da ta'un ta biyu, yi musu fataha. Al muthannatayn fawqa, waɗanda adda digagga biyu saman su. Ta'un mai digagga, kullun ta'un ai digagganta sama suke ko? Kamar yadda ya'un ita kuma digagganta ƙasa suke. Yawwa, nunun ita kuma ɗigo guda gare ta, tha'un ɗigagga uku sama. To almustahtaruna bi fatahi ta'aini almuthannatayn fawq, dawa ta'un ɗin nan biyu masu ɗigagga biyu saman su fataha. Humul muli'una bizikri, waɗanda sun ka zurfafa sun ka doge ga ambaton Allah. Almudawamun alai, waɗanda dawwama akan ambaton Allah, su ne almustahtaruna. La yubaluna ma qila fihim, ba su damuwa da abin da anka ce game da su, wala ma fa'ila bihim, ko abin da anka, ko ka zage su, ko ka ce riya su kai, ko ka ce kaza, wannan bai damun su dai, suna nan sun doge ga ambaton Allah. Shi Allah da suke yi don shi ya sani. Ina fatar kun fahimta. To waɗanda sun ka doge ga ambaton Allah, sun ka fita daban da jama'a, ko Allah ya tsawaita rayuwarsu duk tsaransu sun ka mutu sun ka bazu suna ambaton Allah, ko sun ka fita daban da jama'a don su samu natsuwa ga ambaton Allah, to annabi ya ce irin waɗannan sun cire matsara. Allah ka ba mu iko mai waita ambatonsa. To hadisi na gaba ya ce warwaya an Anas radiyallahu anhu annan nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala inna shaytana wadi'un khatamahu ala qalbi ibn adam fa in dhakara Allah khanasa wa in nasiya iltaqama qalbahu. Rawahu ibn abi dunya wa Abu Ya'la wal Baihaqi. Warwaya sai ya buɗe shi da siga ta tamridi don yayi ma ishara hadisin yana da matsala. Haka ne kuma ya ce an ruwaito wannan hadisin an Anasin radiyallahu anhu, daga Anas yarda Allah tabbata gare shi, annin nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala, shi kuma Anas ya karbo daga annabi tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Annabi ya ce inna la'anatullahi alaihi, sai ya zo ga zuciyar dan adam sai ya aza bakinsa. Fa in zakara Allah, in shi dan adam ya ambaci Allah, in yayi zikiri, shi mai zuciyar khanasa sai ya ja da baya, ai ta akhara, sai shi dan ya jaye. Wa inna sai amma in ya manta da ambaton Allah bai yi zikiri ba, iltaqama qalbuhu, sai shedan ya haɗe zuciyarsa. Shedan ya laƙume ya sai ya yi loma, shine iltaqama, ai ja'alahu luqmatan. Me akai da loma? Yarwa akai ko ina aka jihata? Cikin baki sai a yi me? Sai a haɗe. Faltaqama hulhutu wa huwa mulim, kifi ya haɗiye shi yana abin zargi. Wa in nasiya, in mutum ya manta da ambaton Allah, iltaqama qalbu, sai shedan ya haɗe zuciyarsa. Kaga in shedan ya haɗe zuciyar mutum kuma shikenan dada musiba ta cin mai. Allah ya tsare mu. Rawahu ibn Abi Dunya, Ibn Abi Dunya ya ruwaito shi. Wa Abu Ya'la da Imam Abu Ya'la wal Baihaqi da Imam al Baihaqi. Sai dai shi ma wannan hadisin hadisi ne da ifi. Cikin isnadin sa akwai wani nan da ake kira Adi ibn Abi Umara. Adi Ibn Abi Umara. Shi wannan Adi ibn Abi Umara da'ifi ne ga malaman hadisi. To a kansa an ka ce wannan hadisi hadisi ne da'ifi. Kaga bai inganta ba shi ma ko? To Allah ya ƙara ma annabi yau kan don ranar la'ifaita. Dan na hammu kai ƙarshe duk la'ifai na. Eh? Da ya inganta, kun ji bai inganta ba ko? Da ya inganta da mai wannan hadisin ke karantarwa? Abinda magabata ne sun karantar shine falalar ambaton Allah. Shedan yana zuwa sai ya aza bakinsa ga zuciyar ɗan adam. Kaddara kai ne, sai shedan ya zo ya aza bakinsa nan ga zuciyarka. Da ka ambaci Allah sai ya jaye baka wuri, shikenan ka huta da shi. Sai malamai da sun ka zo shirin hadisin sun ka ce wannan hadisin yana nuna ashe gwargwadon yawan ambatonka gwargwadon nisanta shedan gare ka. Sannan gwargwadon shagalarka ga ambaton Ubangijinka gwargwadon kusancin shedan gare ka. Me ke nisanta shedan ga bawa? Ambaton Allah. Da ka ambaci Allah sai ya jaye ya baka wuri. Amma in ka shagala an zauna ba a komai illa Facebook, illa Twitter, illa to go, to go ko to go. Me sunan shiriritan nan? To go, to go waya, to go hell. Eh? Twitter da sauran abubuwa dai, baka da aiki illa ka shagala. Fitowar rana, faduwar rana, in ka zo ka iskan ma matasa sun yi daba, kowa kai noce haka. Ba da abu na ba illa Facebook annan suna kallo. Littafin shaidan. Me ma'ana Facebook? Littafin shaidan. An yi watsi da littafin Allah, an kama littafin shaidan. Dare da rana, har 12 dare, har ƙarfe 1 na dare. Kaga hasara. Shi yasa kaga akwai mass failure ga duk karatun da aka yi, da na Allah da na boko. Ji JAMB ɗin bana. Duk Najeriya mutanen da na rubuta JAMB 14% kawai na ci. 14, kashi 14 bisa 100. Kashi 86 bisa 100 duk sun faɗi. Shi yasa akwai wasu da na biya ma kuɗi ko labari ba su bani ina labarin ta hito ko ba ta hito ba. Daga nan an yi jaraba mutum bai ce ma ko ƙala ba, kaga ba sai ka tambaye shi ba, ka san ya faɗi. Don da ya ci da ya yi na 'yan aljanna, ha'umu iqra'u kitabiya. Inni zanantu anni mulaqin hisabiya. Eh? Ka gani, me ka kawo mass failure ga jarabawa? Social media. Wayoyi. Abin ban haushi sai ka ga iyaye sun bar yara 'yan firamare da 'yan sakandare da waya. Wai yi musu harkokin waya, wai yi musu karatu. Ai aƙalla bai kamata yaro ya riƙa waya ba sai ya ƙare secondary school. Duk yaron da a secondary school bai kamata ya riƙa waya ba. In yana da uban ƙwarai to ba zai bar shi da waya ba. Sai ya gama sakandare ya ce babban makaranta, wannan kam kaga ya san ciwon kansa kuma ya san ciwon karatu. Amma ɗan fura sai ga ɗan firamare da babba waya, in ka tambaye ce uba ne ya sai mai. Kaga ya gamu da sakarin uba, wai so ne. Da bakin sannan bai koma cin jarabawa shi ko. Eh? A yi game, a yi chatting, a yi mi, a yi mi, a yi kallon Facebook, a yi mi. To waye mai waɗanga abubuwa, waye mai karatu? Allah ya shiryar da mu. Don haka wannan hadisin bai inganta ba, amma da ya inganta yana nuna mana gwargwadon ambaton Allah ka gwargwadon nisanta ka da shaiɗan. Sannan gwargwadon shagala daga ambaton Ubangijinka, gwargwadon kusancin shaiɗan gare ka. In kana ambaton Allah sai shaiɗan ya jaye baka wuri. Amma in ka shagala daga ambaton Allah to ya samu sa'a. Allah ka tsare mu daga shaiɗan ya samu sa'ar mu. To sai fassarar kalmomi, ya ce khatamahu. Ina khatamahu yake? Inna shaytana wadi'un khatamahu ala qalbi ibn adam. Me khatam? Bi fatahil kha'il mu'jama, da wa kha'un mai ɗigo fataha ko? Wa sukuni ta'i, da kuma wa da'un ɗin nan muhmala wadda ba ta ɗigo sukuni. Khatama huwa famuhu, shine bakinsa. Asalin kalmar khatam farkon hanci, nan ne khatam. To amma tunda suna maƙwabtaka sai an ka ara, akan aro sai an ka ba baki. Da ya ce inna shaytana wadi'un khatamahu, lalle shaydan yana aza bakinsa ala qalbi ibn adama, ba yana aza hancinsa ba, yana aza bakinsa akan zuciyar ɗan adam. Fa in zakara Allah, in shi ɗan adam ɗin ya ambaci Allah yayi zikiri, khanasa, sai shaydan ya jaye ya bashi wuri, bi ma'ana ai ta'akhkhara.
Wa in nasiya an yadhkura Allah, in yammanta daga ya ambaci Allah, iltaqama qalbahu, sai shedan ya haɗiye zuciyarsa. Shikenan yanzu zuciyarsa ta zama mallakar shedan. Kaga sai inda ya ja shi ko shedan yana umurninta da abin ƙwarai, ba ya umurnin. Allah ya tsare mu. To hadisi na gaba ya ce warwaya, shi ma kaga da'ifi ko. Warwaya an Abi Dharr radiyallahu anhu annan nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala: ma min yawmin wa laylatin illa walillahi azza wa jalla fihi sadaqatun yamunnu biha ala man yasha'u min ibadihi, wa ma manna Allahu ala abdin bi afdala min an yulhimahu dhikrahu. Rawahu Ibn Abi Dunya. Warwaya shi ma Hafiz, wannan hadisin Hafizul Munzir ya buɗe shi da siga ta tamridi don yayi ma ishara cewa wannan hadisi da'ifi ne, haka yake. An ruwaito wannan hadisin an Abi Dharr radiyallahu anhu, daga Abu Dharr al-Ghifari, yadda Allah tabbata gare shi. Annan nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala, shi ko Abu Dharr ya karbo daga annabi, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Qala, annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce: ma min yawmin wa lailatin, babu wani yini da wani dare, illa walillahi azza wa jalla fi sadaqatun, face Allah mai girma da buwaya yana da sadaka cikin yinin nan da cikin daren nan. Babu wani yini face Allah tabaraka wa ta'ala yana ba bayansa sadaka. Haka babu wani dare face Allah tabaraka wa ta'ala yana ba bayansa sadaka. Yamunnu biha, wanda yake yin baiwa da ita sadakar, ala man yasha, akan wanda yake so, min ibadi, da cikin bayansa. Wace sadaka ce? Sai ya ce wa ma manna Allahu ala abdan, Allah bai taɓa yin baiwa ga wani bawa ba, bi afdala, da abin da ya fi, min an yulhimahu dhikrahu, kamar ya cusa ma bawa ambatonsa. Ilhami nau'i ne na wahayi, ya cusa ma abu. Ba wata baiwa da Allah zai wa bawa wadda tafi Allah ya cusa ma ambatonsa. Kaga ashe kenan bawa ya zama mai ambaton Allah baiwa ce da wurin Allah, horewa ce. Wani fitowar rana zuwa faɗuwar ta babu wani ambaton Allah da yake, iyaka maganganun duniya kawai. A ɗauko maganar siyasa, a ɗauko maganar aikin gwamnati, a ɗauko maganar kasuwanci, a ɗauko maganar miya, amma dai babu ambaton Allah. A zauna majalisa a yi awa 3, awa 4, awa 5, ba a komi illa hirar duniya. Allah ya kare mu. To amma inda duk gabawa, inda duk an ka zanna yana ambaton Allah, to wannan baiwa ce da wurin Allah. Allah ka taimaka mana kai mana irin wannan baiwa. Yace rawahu Ibn Abi Dunya, Ibn Abi Dunya ya rawaito. Sai dai wannan hadisin duk da yake ma'anarsa kun ga tana da kyau, amma hadisi ne da'ifi. Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. Warwaya an Mu'adh radiyallahu anhu an Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama anna rajulan sa'alahu faqal: ayyul mujahidina a'zamu ajran? Qal: aktharuhum lillahi tabaraka wa ta'ala dhikra. Qal: fa ayyu sa'imina a'zamu ajra? Qal: aktharuhum lillahi tabaraka wa ta'ala dhikran. Thumma dhakara as-salata waz-zakata wal-hajja was-sadaqata. Kullu dhalika wa Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yaqulu: aktharuhum lillahi tabaraka wa ta'ala dhikran. Faqala Abu Bakr li Umara radiyallahu anhuma: ya Aba Hafsin, dhahaba adh-dhakiruna bi kulli khairin. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama: ajal. Rawahu Ahmad wa Tabarani. Shi ma wannan hadisin warwaya, an ruwaito don ya nuna ma cewa da'ifi ne. An ruwaito wannan hadisin an Mu'adh ibn Jabal, daga Mu'adh dan Jabal, yarda Allah tabbata gare shi, an Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, shi kuma Mu'adh ya karbo daga manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, anna rajulan sa'alahu, cewa wani mutum ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, fa qala, ya ce: ayyul mujahidina a'zamu ajra ya Rasulullah? Cikin mujahiduna, masu jihadi, wane ne mafi girman lada? Ashe kenan mujahiduna don an fita jihadi duk ba lada guda ake samu ba, wani yafi wani lada. To cikin mujahiduna ya Rasulullah, wai fi girman lada, lada wa tafi girma? Qala, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: aktharuhum lillahi tabaraka wa ta'ala dhikran, wanda yafi yawaita ambaton Allah daga cikin su. Ashe in an fita jihadi, da mi ake jihadi? Da hannu, kana nan riƙe da takobi ko adda ko bindiga ko menene, da hannu go. To kuma da mi ake zikiri shi ko? Da baki. Kana nan kana Allahu akbar in zaka saran kahiri, kana kabbara, ba zikiri bace ko?
Ko kana tasbihi subhanallah subhanallahi wa bihamdi, amma dai wurin jihadi an fi son kabbara don ta fitar da hankalin kafiri. Ko nan in yanzu kai kabbara kana ga kafiri ya da munafiki ya zabura. Ha? To kaga kenan amma arba'u ala anfusikum. Ba ka gani, kaga wannan ya nuna kenan ko wurin jihadi kuma a yawaita ambaton Allah. Wane ne mafi girman lada cikin masu jihadi ya Rasulullah? Qala ya ce aktharuhum lillahi tabaaraka wa ta'ala dhikran, mafi yawan su ga ambaton Allah mai girma da ɗauhaka. Mujahidin da yafi saura yawan ambaton Allah to yafi sauran mujahidu na lada. Qala shi mutumin mai tambaya ya ce fa ayyu sa'imina azamu ajran, to cikin masu azumi ya Rasulullahi wane mai azumi ne mafi girman lada? Qal annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce aktharuhum lillahi tabaaraka wa ta'ala dhikran, mafi yawan su ga ambaton Allah. Mai azumin da gashi da azumi kuma yana yawaita ambaton Allah, yafi mai azumin da ya ɗauko rediyo ya kwanta ya sa rediyo ana ta mai kaɗe kaɗe. Ko gashi ɗauke da azumi ya te majalisa an ka ɗauko hirar siyasa an ka kashe awa ɗaya awa biyu ana hirar banza. A wanda a can yana da azumi kuma yana ambaton Allah to yafi samun lada. Thumma zakara salati, sannan ya ambaci sallah. Me ma'ana sannan ya ambaci sallah? Yace to manzon Allah cikin masu sallah wane ne mafi girman lada? Yace wanda ya fi su ambaton Allah. Wa zakata, ya ambaci zakka. Cikin masu zakka manzon Allah wane ne mafi girman lada? Yace mai bayar da zakkan da ya fi ambaton Allah. Wal hajji, ya ambaci hajji, shi ma cikin masu hajji ya Rasulullah wane ne mafi girman lada? Yace mai hajjin da ya fi yawaita ambaton Allah. Was sadaqati, ya ambaci sauran dangogin sadaka. Sadaka ta tadawwi manzon Allah wane ne mafi girman lada cikin masu ba da sadaka tadawwi? Yace wanda ya fi ambaton Allah. Kaga wannan hadisin na nuna mana duk wani aikin ibada da ka gwama shi da ambaton Allah to sai ladarsa ta ƙaru. Ina fatar kun fahimta. Kuma ba aikin ibada ɗaya ba, har aikin duniya. Yanzu kai tela ne, kana nan da mi ake tela? Da hannu da ƙafafu. Hannu shi ke shirya yadi, ƙafafu suke ziza tela ko? Kaga baki bai komi. To kana nan kana kana subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim, dunkin kama sai ya kyau. Amma tela ya ɗauko ƙatayar rikoda ya sa gangun mallama rudu kaɗe kaɗen iblisu, ya za a yi ɗinki ne ya yi kyau? Sai ka iskan ma ko ɗinkin ya yi zulumbu zulumbu ya yawa ko ya mace, sai a yi ta tumutu da kastamomi nai saboda baka yi ambaton Allah ba. Ina fatar kun fahimta. Tela kaga yana nan yana ɗinkin tela sai yana ambaton Allah, kaga nurun ala nurin, riba bisa riba, ya samu kuɗin ɗinki ne kuma ga ladan zikiri. Mace tana daka, da mi ake daka? Da hannu. Tana nan tana daka tana subhanallahi walhamdulillah wala ilaha illallah, tana ambaton Allah, ko tana istighfari, ko tana wa annabi salati sallallahu alaihi wa sallama. Duk dai nau'in ambaton Allah dai wanda mutum ke iya yi. Hakan ga mai turin baro, kana nan kana turin baro, maimakon ka sa waƙe-waƙe kana ta ana ma waƙe-waƙe, sai ka ci kana turin baro kana ambaton Allah. Duk dai aikin da mutum ka yi, in tireda ne, kana nan hake da shagon ka kayan kastamomi su taho, kana nan kana ambaton Allah. Sababiyar zikirin nan ma da haka Allah zai kawo ma kastamomi, kuma Allah zai sa sana'a albarka. Amma da safiya ta waye ka buɗe shago, ka buɗe rikoda, an fara yi ma kiɗe-kiɗe kenan haka rufe shago, yaya sana'a za ta yi albarka? Yan agwagwa da buje mahaukata dan nesa haka bududun bududun da kaji bidin ya to agwagwa da buje ne. Kaga maimakon wannan kiɗe-kiɗe da suka sa, su sa mai suna ne, su sa ƙira'a ko wa'azi. In ɗan ɗariƙa haki ka samo kasusuwan ɗahir rubuci ka rinƙa sawa, ko malaman ɗariƙa ba akwai su ba? In ɗan gargajiya haki ga malaman gargajiya nan ka samo su koyi ta gargajiya, ya dai waɗannan kiɗe-kiɗe. In ɗan izala haki ga malaman izala nan sun bi a ƙirga. Ko ɗan mi kake dai, to sai ka samu wa'azin wanda kake so, sai ka zafi waɗannan kiɗe-kiɗe da kuke sawa. Kuma saboda rashin hankali da rashin mutunci, ko da sun zo sun iskan ma'ana sallah ba su ragewa, illa ƴan kaɗan da cikinsu. Da yawa suka iskan mana muna sallah babu ruwansu, bididin bididin bididin, wanda kasan in yamuri.
Eh? Allah ya shirye da mu. Don haka duk abin da mutum ke yi, in na ibada ne, in na duniya, to ai ambaton Allah, sai Allah ya sa mu abin albarka. Ina fatar kun fahimta. To shi an ma'anar wannan hadisin. Suwa cikin mujahiduna su wane ne mafi girman lada? Yace waɗanda sun ka yawaita ambaton Allah wurin jihadin. Masu azumi su wane ne mafi girman lada? Yace waɗanda sun ka yawaita ambaton Allah lokacin da suke ɗauke da azumin. Masu sallah fa? Yace mafi girman lada su ne waɗanda sun kai ambaton Allah lokacin da suke sallar. Kaga ashe kenan duk azkar ɗin da annabi ya bayar cikin sallah, yi ƙoƙari ka haddace. In an ka zo wurin da ake tasbihi, sami Allahu liman hamida rabbana wa lakal hamd hamdan kathiran tayyiban mubarakan fi, kakka warganta ga hamdan kathiran ɗin nan. An ka ce wata rana Imam Abu Dawud ya rawaito hadisin, wata rana ana sallah, annabi ya ɗaukako sami Allahu liman hamidahu rabbana wa lakal, su ma mamu sun ka ɗaukako sami Allahu liman hamidahu rabbana wa lakal hamd, sai cikin mamu wani ya ce hamdan kathiran tayyiban mubarakan. Ka gani ba kasiran ba, ba sinun bace. Ku bambanta tsakanin sinun da sa'un. Hamdan kathiran, kun san sa'un ko? Ca da Hausa mai ɗiga ga uku ita ce ca'un. Ca'un aka ce mata sa'un, eh. Ya ake pronouncing ɗin sa'un? Sai ka tanni harshen ka, sa'un. In ka ce sa na fasati, ka sa sinun, kun ba sinun ba ne, sa'un ce. Yana cikin hikimomin tajwidi, ba kowane harafi haƙƙinsa. Domin da yawa da ka canza harafi guda, yanzu ma'ana tana iya canzawa. Kamar khalaqa, kha'un, ha ƙarami mai ruwa ko kha, sai ka karkar maƙogaronka, kha'un, khalaqa. To ciri ɗigon nan ka ce halaka, ma'ana ta canza ko tana nan? Ta canza. Me ma'anar khalaqa? Wanda ya halitta. Khalaqa, ya yi halitta. Iqra bismi rabbikal ladhi khalaqa, ikaratu da sunan Ubangijinka wanda ya halitta. To in ka cire digon nan na kha'un kan maishe ta ha'un, iqra bismi rabbikal ladhi halaqa, ikaratu da sunan Ubangijinka wanda ya aski. Halaka, halqun, aski. Ubangiji wanda ya aski. Qul, ka cire kafin ka sa kafin. Qul, ka ce kul, karatun mata. Kula uzu. Kul, me kul? Fi'li amri na akala. Kul, ci. Alhali ba cewa an kai ka ce ba, cewa an kai ka ce. Kul, ce. Shi babban hikimar tajwidi, ba kowane harafi haƙƙinsa. Don haka a tashi tsaye ga karatun tajwidi kuma a ɗabbaka shi. To ka gani, to ina muke? Ehen, shine sai wani sahabi ya ce hamdan kathir, bayan an ɗauko sami Allahu liman hamidahu rabbana wa lakal hamd, sai ya ce hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi. Da yawa haka jin mutane na hamdan kasiran. In ka ce kasiran, kaga ka cire sa'un ka sa sinun, ma'ana na nan ko ta canza? Ta canza. In ka ce hamdan kathiran, godiya mai yawa, kathiran bisa'i. Amma in ka cire sa'un ka sa sinun, hamdan kasiran, kasara, godiya karara. Kaga ma'ana ta canza. Hamdan kasiran, godiya karara. Don godiya karara kawa Allah, to me Allah kai da godiya karara? Allah bai son godiya karara. To sai wani bawan Allah da an ka ɗauko daga ruku'i sai ya ce hamdan kathiran tayyiban mubarakan fi. Bayan an ƙare sallah, annabi ya ce wane ne yayi maganar nan ɗazu? Kowa ya shiru. Wane ne yayi maganar nan ɗazu? Kowa ya shiru. Ga na uku ba Allah ne ya ce ni ne ya Rasulullah, kuma wallahi ban nufin komai ba illa alheri. Annabi ya ce na ga mala'ika 70 da wani abu suna gogoriyo cikin su, zai rubuta ladarta da farko. Kaga ashe in ka batta ka bar lada mai yawa. To duk irin su irin waɗannan azkar da annabi ya bayar. In an kai ruku'i sai a yi tasbihi subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim sau uku ko sau biyar ko sau 100 ko sau duk wanda haka iya yi. Aƙalla dai sau uku. Ko ha ƙara da subhana rabbiyal azim wa bihamdihi, subhana rabbiyal azim wa bihamdihi, gwargwadon dai abin da zaka samu natsuwa, gwargwadon abin, sannan ka ɗauka ko. Sai ka Allahu akbar, sami Allahu liman Allahu akbar, Allahu akbar. Idan an gama sallah. To idan tasbihin da aka ce ai cikin ruku'i da sujuda, kaga ya malkashe su. Sallah ta rage lada. Eh? Da ka tsaya ka yi tasbihin nan da ka samu lada.
Hakan ga bayan an ɗauko daga sujuda, in ka yi sujuda farko ka yi tasbihi, in ka ɗauko zaman gada za ka yi ka ce Allahu akbar ka zauna, kahin ka koma, ai akwai addu'ar da annabi ya bayar ko? Wace irin addu'a? Allahumma ghafirli warhamni wa'afini wahdini warzuqni warfa'ni wajburni. Kaga waɗannan kalmomin guda shidda ko bakwai in Allah ya karɓar masu, ai ta buga ma duniya da lahira. Ma'anarsu Allahumma ghafirli, ya Allah gafarta mini, warhamni, Allah ka yi mini rahama, wahdini, ka shiryar da ni, wa'afini, ka yafe mini, warzuqni, ka arzita ni, ka raba ni da yan Buhari. To wajburni, Allah ka dora ni inda ni kare, ba karewa ta kashi ba, na samu tangarda wani wuri, Allah ka dora ni. Kila kasuwanci ya kare, ina ma'aikaci an koran ko an dakantar san, kaga wannan duk kareya ce. In ka ce kareya ba sai kareya ta kashi ba. Wajburni, ka dora ni ya Allah inda ni kare, warfa'ani, sannan ka ɗaukaka ni. Waɗanga ƴan addu'o'i ka an san masu mika rasa duniya da lahira. To amma sai ga ba su tsayawa yi Allahu akbar Allahu akbar, ka cuci kanka. Ina fatar kun fahimta. Haka dai. To Allah ya shiryar da mu. To haka wanda ya fi yawan ambaton Allah cikin sallarsa, to shi mafi samun lada. Haka wanda ya fi yawan ambaton Allah sanda zai ba da zakka, ko zakka zaka bayarwa a ambaci Allah, zaka samu lada. Hakan ga wurin hajji ga sunan dai. Labbaik Allahumma labbaik, talbiya ce, kabbarbari ne da hailala da sauran abubuwa da na ambaton Allah. Hakan ga sadaka. Duk dai aikin da kake yi ka yawaita ambaton Allah, to Allah Tabaraka wa ta'ala zai baka lada. Ina fatar kun fahimta. To ya ce fa qala Abubakar li Umar, da annabi ya faɗi haka sai sayyidina Abubakar sai ya ce ma abokinsa Sayyidina Umar radiyallahu anhu ma, yarda Allah tabbata gare su. Sai Abubakar ya ce ma Umar, ya Aba Hafs, ya kai baban Hafsu, ita ce alkunyar Sayyidina Umar. Zahaba dhakiruna bi kulli khairin, kenan dai masu ambaton Allah sun tahi da kowane alheri. Faqala Rasulullahi, maimakon Umar ya ba da ansa, manzon Allah na jin haka sai manzon Allah ya ba da sallah, sai manzon ya ba da amsa, sai manzon Allah ya ce ajal, na'am, haka ne, lalle masu yawaita ambaton Allah sun tafi da kowane alkhairi. Rawahu Ahmad, Imam Ahmad ya rawaito shi wa Tabarani da Imam Tabarani. Ya Allah ka sauƙaƙa mana yawaita ambatonka kowane lokaci. Sai dai wannan hadisi hadisi ne da'ifi. Cikin isnadinsa akwai wani dattijo da ake kira Zabanum Fa'id. Fa'id bil hamza aw bil ya'i, ko ka ce Fa'id ko ka ce Fa'id. Zaban ibn Fa'id da'ifi ne gun malaman hadisi. To akan wannan Zaban an ka ce wannan hadisi da'ifi ne. Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. Sai hadisi na gaba ya ce wa an Abi Musa radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama law anna rajulan fi hijrihi darahim yaqsimuha wa akhar yadhkuru Allah kana adh-dhakiru lillahi abdal. Allahu akbar. Wa fi riwayatin ma min sadaqatin afdalu min dhikrillahi. Rawahu At-Tabarani wa ruwatuhuma hadithuhum hasanun. Hadisi na gaba ya ce wa an Abi Musa, an karbo daga Abu Musa al-Ash'ari yarda Allah tabbata gare shi. Qala ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce law anna rajulan, da a ce wani mutum fi hijrihi a cikin ɗakinsa da rahim yana da dirhamomi. Me ma'anar dirhamomi? Kuɗi. Yana da kuɗi cikin ɗakinsa ya kasimuwa da yake ɗebowa yana rabawa, yana ɗebowa yana taba mutane fi sabilillahi. Wa akhar, shi kuma wani mutum na biyu, yadhkurullah, shi ko yana can cikin ɗakinsa yana ambaton Allah. To da mai ɗebi kuɗi yana rabawa yana watsa ma mutane fi sabilillahi da wancan da a can ya duƙufa ga zikiri, cikin su wane ne yafi? Sai ya ce kana zakiru lillahi abdal, wancan da a can yana ambaton Allah yafi mai rabon kuɗi. Ashe kenan wannan na nuna ba wani aiki da za ka yi ka cimma mai zikiri. Zikiri shine mafificin ibada duka. Don ku yawaita zikiri ya ku bayan Allah. Kun ji wannan hadisin? Sai dai wannan hadisin hadisi ne da'ifi. Cikin isnadinsa akwai wani nan Umar ibn Musa al-Hadi.
Umar ibn Musa al-Hadi. Shi wannan Umar ibn Musa da'ifi ne. To akan haka an ka ce wannan hadisi da'ifi ne. Wa fi riwayatin, cikin wata riwaya ta biyu, ya ce ma min sadaqatin, ba wata sadaqa afdalu wadda tafi min zikrillahi daga ambaton Allah. Kaga da ya ce wa fi riwayatin, kamar yana son ya nuna maka duk cewa hadisin Abu Musa ne ko? To hadisai ne daban-daban. Wannan na farko shi Annabi Musa, wanga da ya ce mu wa fi riwayatin hadisin dan Abbas ne. Bai da alaka da wancan. Hadisin dan Abbas ne. Cikin hadisin dan Abbas ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma min sadaqatin, ba wata sadaka afdal wadda an mafifici min zikrillahi daga ambaton Allah. Babu wata sadaka da za ka yi ladanka ta kai ga wanda ya tsaya yana ambaton Allah. Rawahu Madabarani, da hadisin farko na Abu Musa al-Ash'ari da wannan na biyu na Abdullahi dan Abbas, duk Imam Dabarani ya ruwaito su cikin littafinsa Mu'jamul Awsat. Wa ruwatuhuma, marwaitansu, hadithuhum hasanun, hadisin su mai kyau ne ko alama. Wancan na faɗa muku cikin isnadin sa akwai Umar ibn Musa al-Hadi ko? Shi kuma wannan na ɗan Abbas cikin isnadin sa akwai Muhammad ibn Layth. Muhammad ibn Layth muttahamun ne, muttahamun bil kadhib, ana tuhuma ce da yin ƙarya. Don hakan ga shi yasa an kace hadisin sa da'ifun jiddan. Ina fatar kun fahimta. Don haka Allah ya gafarta ma Hafizul Munziri da ya ce ruwatu wa ruwatuhuma hadithuhum hasan. Wannan riwaya ta biyu ko wannan hadisi na biyu na dan Abbas cikin isnadin sa akwai wanda ake tuhuma, Muhammad ibn Layth. Muhammad ibn Layth kuma muttahamun ne. Don haka shi yasa hadisin sa kaga da'ifun. Wancan hadisin Abu Musa al-Ash'ari da'ifun, wannan kuma dan Abbas da'ifun jiddan. Muna tare? To Allah ya ƙara ma Annabi tsira da aminci. Amma kaga duk dai da sun inganta, me suke karantarwa? Suna nuna mana falalar ambaton Allah. Ko ba su inganta ba dai wasu sun inganta ko? To hadisi na gaba ya ce wa an Ummi Anas radiyallahu anhuma annaha qalat ya Rasulullahi ausini. Qal uhjurul ma'asi, uhjuril ma'asi fa innaha afdalul hijra, wa hafizi alal fara'id fa innaha afdalul jihad, wa akthiri min dhikrillahi fa innaki la tatina Allah bi shay'in ahabba ilayhi min kathrati dhikrihi. Rawahu Dabrani bi isnadin jayyidin. Wa fi riwayatin lahuma an Ummi Anas wadhkurillaha kathiran fa innahu ahabbul a'mali ila Allah an talqinahu bihi. Qala Dabrani Ummu Anas hadhihi yani athaniya laysat Ummu Anas ibn Malik, laysat Ummu Anas ibn Malik. To hadisi na gaba ya ce wa an Ummi Anas radiyallahu anhuma, an karbo daga mahaifiyar Anas dan Malik. Wace ce mahaifiyar Anas dan Malik? Ummu Sulaimin, wanda ake wa alkunya da Rumaisa. Rumaisa. Ummu Sulaim sunanta he na ƙwarai Rumaisa. Ummu Sulaimin shine alkunyarta. Ita ce uwar Anas dan Malik. Kaga da ita da ɗanta Anas duk sahabbai ne. Sai mun kace radiyallahu anhu ma, yarda Allah tabbata gare su. Annaha qalat, cewa ita Ummu Anas, uwar Anas, ta ce ya Rasulullah, ya manzon Allah, ausini, yi mini wasiya. Ita ce shedanin can Abdul Jabbar ya ce an wa kwartanci ko? Eh? Ah, to ai ba ma shi addaban mamaki ba waɗanda ka cewa wai bai zagi manzon Allah ba. Masu kariya tai su addaban takaici, sun ma hishi ban takaici ai. Su ice ɗaya kamata a sa a bubbuge su. Su bai ko kamata a kai su kotu ba. Don shedancin su yayi yawa, yafi nashi yawa. Don ni ban san wanda aka ce ma kwarto kuma a ce ba a zage shi ba. Eh? Fi sabilillahi, akwai mutum, duk mutumin da aka ce ma kai kwartanci, an zage shi ko ba a zage ko an yabe shi? Eh? Balle a ce ma dan liwaɗi kuma a ce ba a zage ka ba, wannan ba zagi ba ne. A ce kawa mace fyaɗe kuma bisa titi, kuma wani ya zo yana kariya ya ce wannan ba zagi ba ne, ai ba ai zagi ba, ai kariya ce ake yi.
Shi yasa nace muku duk wanda kun ka je yana cewa kariya Audu Jambiri ke yi, to ku ce uba ne dan liwaɗi ne. Ku gani. In ya don me zaka ce a kariyar babanka ce muke yi? Babanka dan liwaɗi ne. A'a, kariya ce mai muke yi. Sai ce haka aka kariya ce, to ai abin da Jambiri ya ce ma annabi kenan. Kace kariya annabi ce yake yi. Eh? Don haka babu imani jama'a. Saboda tare ko kila yana dan uwanka ko wata tare dai can ɗariƙa ko guda ko dai wata shegantaka dai ko kuɗin da kafiran Farisa kafiran Iran ke aiko mai yana yan ma. Don haka dole ka bashi kariya. Ba ha ganin girman wanda an ka taɓa. Abin da ya kamata ka yi la'akari da shi kenan. Yan don Allah ko Bello ya bi da ba kowa ba, wani ya ce ma ɗan liwaɗi ya ci zarafi na ko ya kyauta min. To balle ku diba Ashafa. Mai Ashafa ya ce maɓalli wanga maɓalli na taguwar manzon Allah kace yayi datti da nufin aibata manzon Allah nakasa manzon Allah, ya ce ka kafirta hukuncin ka kisa. Maɓalli wanga na taguwa maɓalli ga yanan kace ai maɓallin manzon Allah yayi riga manzon Allah yayi datti. Ka faɗi wannan ne ba da nuhin nasiha a gyara dattin ba, ka faɗi da nuhin nakasa manzon Allah, kai kana nuhin nakasa, an ka ce ka ridda ka kafirta kuma hukuncin ka kisa. Ina ga wanda ya ce kwarto, ko ya ce mai fyaɗe, ko ya ce ɗan luwaɗi, ko ya ce arne, ko ya ce ba maguje. Mallam babu imani cikin zukatan wasu mutane. Eh? Cikin ma mutane sun yi sanya tun da wanga tun ya kamata a ce an kashe shi. Tun. Ba ko sai gwamnati ta shigo ba, wanga ba sai an jawo gwamnati. In bancin da mutane sun lalace, har sai kun tsaya ga yata gwamnati, wai gwamnati ta zo ta yi muku hukunci gare shi. Mutum ya faɗa manzo Allah waɗanga kalmomi kuma a ce a jawo gwamnatin wa? Illa a kashe shi kawai. Yana nan cikin muktasar cewa ko da gwargwadon kan aka yi fa kan nakasa manzon Allah ka ridda. Gwargwadon kan aka yi fa. Kenan duk yadda nakasawa take karama, in dai ka jingina wani abu na nakasawa, komi zaman sa ƙarami ga janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ridda ce. Kuma bai da hukunci illa kisa. Alƙali iya cikin Ashafa ya ce nakasa manzon Allah duk yadda take, to kafircin ne yafi girma bisa ga kafiri bi asalatul kufuri, kafiri kafircin Yahudu da Nasara. Ba su ne bi asalatul kufri, bi kuffaru bi asalatul kufri. To kafircin nakasa manzon Allah duk yadda nakasa wannan take karama, girman wannan kafirci yafi girma bisa kafircin Yahudu da Nasara. Shi yasa an ce a kashe shi kawai, la tuqbalu tawbatu, ba a karɓar tubarsa. Duk wanda ya nakasa manzon Allah duk yadda nakasa take ba a karɓar tubarsa. Ya tuba tsakani ne da Allah, can lahira ta yi mai amfani, Allah ya karɓi to. Amma mu dai nan duniya sai mun kashe shi don bai da wani amfani. Saboda mi alƙali iya ce domin nakasa manzon Allah duk yadda take ruguza addini ne. Wazo da addinin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama sai ya ce addinin musulunci ya ƙunshi abu biyu. Na farko hukunci hukunci, na biyu labarurruka, hukuncin kaza, hukuncin kaza, hukuncin kaza. Wazo da hukunci hukuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To me ake nema ga hukunci hukunci? Adalci. Don haka da ka jingina wani abu nan nakasa ga manzon Allah, to kenan hukunci hukuncin ka nuna manzon Allah ba adali ba ne. Ashe hukunci hukuncin da duk ya zo da sun roshe. Su ko labarurruka me ake nema gare su? Gaskiya. Da ka jingina wani abu nakasa ga manzon Allah, ka nuna manzon Allah kenan ba mai gaskiya ba ne. Duk labarurrukan da ya ba su sun roshe. Don haka kenan nakasa manzon Allah duk yadda take ruguza addini ne. Wanda ya ruguza mana addini baya da hukunci illa mu ruguza shi. A kashe shi kawai. Don haka Audu Jambiri bai da hukunci duniya da lahira illa kisa. Allah ka ba alƙali dama ya kashe shi. Ko ma can 'yan gidan yari hursunonin na Allah ka ba su dama su kashe shi. Duk hanyar da za a kashe shi Allah ka ba da, Allah ka sahale hanyar da an kashe shi. Da shi da duk wani mai ra'ayi irin nashi. Ku diba shedanci irin na Zakzaki. Tsaka kun dai san babu rana da Zakzaki ko? Kun ban so nai tsakaninku da Allah Zakzaki ya taba taba annabi.
Ai duk shedanci ne iyaka ce ga sahabbai. To shi wannan da yake tataccen ɗan iska ne har annabin, kuma a samu wanda ya bi zama ɗan iska ya zo yana kariya tai. Don wanda ke kariya Audu Jambiri ya fi Audu Jambiri zama ɗan iska. Duk mai kariya Audu Jambiri da magana da aiki, Allah ka tsine musu albarka. Wa Audu Jambiri ya taɓa? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Don haka masu bashi kariya, Allah ka taddan musu da nasu bala'o'i waɗanda za su shagaltar da shi daga shagaltar da su daga kariyarsa. Allah sauƙi ko na kan aka yi fa kakkawa Audu Jambiri. To mu tafi. To ina yake? Sai hadisi ina yake? Ina mun ka ajiye? Lokaci na tafiya. Mun ƙara hadisin Ummu Anas. Shi ake cike, ina mun ka aje? To bari mu wa an Ummi Anas radiyallahu anhuma annaha qalat, uwar Anas dan Malik. In an kai magana ya ce baya zagi, ba ku ji cikin abin da an kasa nan wurin muƙabalar ba yana magana. Wa ya koya ma Anas waɗannan ƙarerayin? Mugira ɗan Shu'uba, ba ku ji ya ce haka nan ba? Kenan Anas mai matsayinsa gare shi? Maƙaryaci. Mugira ɗan Shu'uba da ya koya ma Anas mai matsayinsa? Maƙaryaci. Bayan ga Muawiya can ya shelanta ma duniya, da za a bayyana halayen Muawiya cikin mutane, kare cikin bola ya fi Muawiya kima. Kuma duk wannan ba zagi ba ne, duk bai ci mutuncin sahabbai, duk kare su ne yake yi. Ka amma dai akwai shagu duniya. Eh? Tsakaninku da Allah, masu waɗannan maganganu cewa Audu Jambiri kariya yake, ba su ma Audu Jambiri lalacewa ba. Ai sun yi shi rashin imanin su ya mafi nashi. Allah ya tsine musu albarka tare da shi. Kaji. Shi yasa munafikin can har abada ban barin ya mai baka addu'a. Munafiki, zindiki, Fuad Umar mai Qibla FM, munafikin Allah, Allah ya kunyata shi. Wane ne ke ba Audu Jambiri kariya? Yana zuzu Sheikh Dr. Abdul Jabbar, Sheikh Dr. Munafikin Allah, Fuad Umar munafiki. Allah ya tsine ma Fuad Umar albarka. A zo a ci mutuncin manzon Allah, mai cin mutuncin manzon Allah kake wa kirari, don kana munafikin Allah baka san Allah ba. Yahudawa sun ka ɗauko shi, bai nuna fuskarsa. Har yau ya nuna fuskarsa? Na ƙalubalanta duk tun kwanakin baya ko? Cewa ya nuna fuskarsa ba a gani nai. Don mi? Saboda aikin da yake ya sani ba aikin ƙwarai ba ne. Yahudawa sun ka ɗauke shi ya zo ya tarwatsa musulunci, wanda yake baya iyawa. Baya iyawa. Munafiki ne na ƙwarai, zindiki. To Fuad, ka gani doktan ka ya kunyata, dama doktan bugi ne. Doktan bugi ya haɗu da doktan sunna. Doktan sunna ya yi biji-biji da doktan bugi. Dr. Rabi'u Rijiyar Lemu shi ne doktan sunna. Audu Jambiri doktan bugi. Ka gani inda duk ya zo Sheikh Dr. Abdul Jabbar, Sheikh Dr. Mutum na cin mutuncin manzon da Allah ya aiko maka ne mai kirari. Don kana ɗan iska Fuad Umar, munafiki zindiki, akai yan kuɗin da Yahudi ke baka. Kuɗi, Allah muna roƙonka don sunayenka kyawawa. Allah don siffofinka maɗaukaka. Allah don soyayyar da ke tsakaninka da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allah ka sani Abdu Jambiri ya ci mutuncin manzon Allah. Fuad Umar na mai kirari. Allah yadda ka kunyata Audu Jambiri, Allah ka kunyata Fuad Umar. Allah yadda ka kunyata Audu Jambiri, Allah ka kunyata Fuad Umar haka nan. Allah yadda ka kaskanta Audu Jambiri, Allah ka kaskanta Fuad Umar. Ya Allah, Qibla FM ɗin nan da yake amfani da ita yana cin mutuncin sunna da ahli sunna, Allah ka tarwatsa Qibla FM. Allah ka tarwatsa Qibla FM. Ya Allah, yadda ka tarwatsa jirgin ruwa na Titanic, Allah ka tarwatsa Qibla FM. Ya Allah, ka sani Fuad Umar Yahudawa yake wa aiki, Allah ka haɗa shi haɗa da Yahudawan nan da yake wa aiki. Kuɗin nan da yake karɓa gare su don ya tarwatsa musulunci, ya lalata addini, Allah ka sa kuɗin nan su zama mishi bala'i.
Allah ka haɗa shi da Yahudawan nan, su kore shi daga aikin da sun kasa shi, su kai shi gidan yari. Sannan in ya fito, Allah ka haɗa shi da wani ɗan bindiga daɗi Amerika ya halbe shi, ya yi mutuwa ƙasƙanci. Allah ka ƙasƙanta Fu'adu Umar. Allah ka tambaɗa al'amari nai, ka wulaƙanta shi. Munafikin Allah. To shi ne ya ce wa an Ummi Anas radiyallahu anha, an karɓi wannan hadisin daga uwar Anas. Kowa ya anniyar Qibla ibn ta Yahudu ce. Shi Fuad Umar dan Shi'a ne. Yahudawa na turo shi, na faɗa muku America yake zaune, ko asalinsa ɗan Ghana ne, amma America yake zaune. Na ce ya faɗa ma masu saurare na aiki me ke America, ya kasa faɗi. To ya bayyana fuskarsa a ganai, ya kasa bayyana. Mugun mutum ne, munafuki ne. Allah ya tsine mai albarka. Allah ya zagaye shi da bala'o'i. Ka hana ma Fu'ad Umar ci gaba, ka hana mai ganin alkhairi. Allah ka tambaɗa al'amarinsa. Bai da aiki illa suka sunna, sunna yake kiya da ita. Ban san tsugunni ne me yake yawa sunna ba. Qibla FM din mi tambaɗar banza. To Allah ya shiryar da mu. Kaga sun sai da addini su akan yan kuɗi, la yasminu la yughni min ju'in. Ya sai da addinin sa, ko da yake dama dan shi'a ba addini gare shi ba. To Allah ya shiryar da mu. An karɓi wannan hadisin daga uwar Anas, yadda Allah tabbata gare su. Qalat, ta ce, wace ce uwar Anas? Rumaisa'u, wadda ake wa alkunya da Ummu Sulaim, mace mai imani, mai basira, mai gudun duniya. Uban Anas Malik, ba Anas ibn Malik ake kiransa ba, shine mijin Ummu Sulaim. Lokacin da Allah ya aiko annabi, shi kan bai imani ba, kuma bai da sana'a illa sayar da giya. To da an ka hana sayar da giya, ya ce to shi kan Madina ba ta zaunuwa gare, sai ya gudu ya bar garin. Bai iya zama inda ba a shan giya, sai ya gudu. Ƙarshe dai sai Allah ya yanke aure tsakanin musulmi da musulma da kafira. Da ta ƙare idda, sai ga Abu Talha al-Ansari ya aiko neman ta aure. Lokacin shi ma Abu Talha al-Ansari bai musulunta ba. Sai ta ce to Abu Talha kuma kun san mashahurin mai kuɗi ne, yana cikin masu kuɗin Madina ko? Duk Madina ba wanda ya gonakin dabinonsa. Kuma ita babbar dukiyar mutanen Madina gonakin dabino. To duk Madina Abu Talha al-Ansari ya fi kowa gonakin dabino. Sai gashi ya aiko neman Ummu Sulaimin da aure. Inda matan yanzu ne daɗa shi kenan guda ta tashi. Dangote ya aiko bai ta aure. Sai ta ce a gaya ma Abu Talha ba so ne abba ta yi ba, amma addinin su daban-daban, ita musulma ce, shi ko bai musulunta ba, babu aure tsakaninsu. Abu Talha ya ce in musulunta zaki aure? Ta ce sosai kuwa. Sai ya zo inda manzon Allah ya karɓi kalmar shahada. To don ta nuna ba don dukiya za ta aure ne ba, sai ta ce farin cikin ka musulunta, na sanya kalmar sha musuluncin nan naka ya zan sadaki na, komi ma bani so naka. An ka faɗa ma manzo Allah ya ce ke yadda? Ta ce ta yadda. Don haka musuluncin Abu Talha al-Ansari shine sadakin Ummu Sulaimin. Wuce sadaki sai da kuɗi. To mi bambanci ne da sadakin da Annabi ya biya Safiya? An kamo Safiya wurin yaƙin Khaibara, yanzu ta zan koyanga. Sai Annabi ya ce zan yanta ki, yancin ki ya zan sadakin ki. An zalunce ta? Ai an yi promoting ɗinta. Amma wancan Audu Jambiri don yana ɗan iska sai ya ce ya fyaɗe ne manzo Allah ya mata. Allah ya tsine mishi albarka. To mu tafi. Annaha qalat, ita uwar Anas Ummu Sulaimin, mace mai imani mai basira, ta ce ya Rasulullah, ya manzo Allah, ausini, yi mini wasiya. Ta nemi annabi ya mata wasiya. Qala, sai annabi ya ce mata uhjuril ma'asi, ki kaurace masabon Allah. Fa innaha abdalul hijra, kaurace masabon Allah ita ce mafifice hijira duka. Wal muhajiru man hajara ma nahallahu anhu. Ki kaurace masabon Allah. Kaurace masabon Allah shine ita ce mafifice hijira. Wa hafizi alal fara'id, sannan ki tsare akan farillolin da Allah ya farlanta akan ki. Farillolin sallah, farillolin azumi, farillolin zakka, duk dai abin da a farilla, fara'id, ki tsare akan farilloli. Fa innaha, domin su farilloli, tsare farilloli, abdul jihadi shine mafificin jihadi. Babu ƙoƙarin da za ka yi ga aikin addini kamar ka ba da abin da Allah ya farlanta a kanka.
Wa akthiri min dhikrillah, ya ci gaba da yi mata wasiya dai, ya ce sannan ki yawaita ambaton Allah. Nan ne mahallin shahidin karatun mu ko? Ki yawaita ambaton Allah, fa innaki, lalle ke, la tatina Allah bi shay'in, ba za ki taba zo ma Allah da wani abu ahabba ilayya, mafi soyuwa zuwa gare shi ba, min kathrati dhikri, kamar yawaita ambatonsa. Ba wata ibada da za ki zo ma Allah da ita wadda ya fi so kamar ki zo da yawan zikiri. Kaga wannan hadisin yana nuna kenan yawan zikiri shi ita ce, zikiri mai yawa shine ibadar da Allah ya fi so. Rawahu Dabrani, Imamu Dabrani ya rawaito shi bi isnadin jayyidin, da isnadi mai kyau, ko alama isnadin sa baya da kyau. Cikin isnadin akwai wani nan da ake kira Hisham ibn Ammar, Hisham ɗan Ammar. Wannan Hisham da'ifi ne. To isnadi da da'ifi yana zama mai kyau? Wa fi riwayatin lahuma, cikin wata riwaya tasu ya ce rawahu Dabarani, Dabarani ya ruwaito shi bi isnadin jayyidin, da isnadi mai kyau. Sai ya ce wa fi riwayatin lahuma, cikin wata riwaya tasu, su suwa? Tunda na Dabarani ɗaya ce, ma'ana yana ma ishara Dabarani ya ruwaito cikin littattafansa guda biyu, da Mu'jamul Awsat da Mu'jamul Kabir. To shine ya ce wa fi riwayatin lahuma, cikin wata riwaya tasu su waɗancan littafan guda biyu, an Ummi Anas, duk dai an karɓo hadisin daga Ummu Anas. Sai Annabi ya ce mata wadhkurillaha kathiran, ki ambaci Allah da yawa, fa innahu ahabbul a'mali ila Allah, shi zikiri shine mafi soyuwar ayyuka zuwa ga Allah. An talqinahu bihi, wanda zaki haɗu da Allah da shi. Ba wani aiki da Allah ya fi son ki haɗu da shi kamar yawaita ambato nai. Qala Dabrani, Imamu Dabrani ya ce Ummu Anas hadhihi, wannan Ummu Anas, ya'ani athaniya, yana nufin Ummu Anas, uwar Anas ta biyu, laysat Ummu Anas ibn Malik, ba ita ce ta farko ba. Ummu Anas ta farko daban, ta biyu daban. To me bambanta su? Allah ya gafarta mu Dabrani, duk ita ce. Ina fatar kun fahimta. Ita kuma wannan riwayar, riwayar farko tana da illoli guda biyu. Akwai Hisham ibn Ammar, sannan akwai malamin Hisham ibn Ammar, Ishaq ibn Ibrahim ibn Nisdas. Dukkan su da'ifai ne. To su a illar da a cikin isnadin farko. Riwaya ta biyu ita kuma tana da Muhammad ibn Isma'il al-Ansari, da shi da Yunus ibn Imrana ibn Abi Anas, dukkan su majhulai ne. Don haka riwaya ta farko tana da da'ifan mutane guda biyu cikinta. Riwaya ta biyu ita ko tana da majhulai guda biyu. To akan hakan duk riwayoyin ba su inganta ba. Don haka wannan hadisi hadisi ne da'ifi. Allah ya ƙara tsira da aminci ga Annabi. Sai hadisi na gaba ya ce wa an Mu'adh ibn Jabal radiyallahu anhu qala, muna iya ƙare su ko? Ba su ƙaruwa ko? To mu tsaya, duk dai da'ifai ne. Allah ya ƙara ma Annabi tsira da aminci. To madalla, a takaice dai jama'a, ko waɗannan da mun ka karanta yau ba su inganta ba, mun yi wasu baya da sun ka tabbata ko game da falalar zikiri. Don haka kun jiya daga bakin da baya ƙarya, bakin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, zikiri yana daga cikin ibada mafificiya. Ku yawaita ambaton Allah. Maimakon yawaita maganganu na duniya, hirar duniya, hirar siyasa, hirar kaza wadda ba za ta gushe daga giba ba, cin naman wani ko zagin wani ko aibanta wani, ku ci gaba da ambaton Allah. Allah ka sauƙaƙa mana ambatonka, kuma in mun kai Allah ka tabbatar mana lada. Abinda na faɗi daidai Allah shi bani lada da ni da ku da kun ka saurara. Inda ni yi kuskure Allah shi yafe mini, shafe cikin zukatan. Kamar yadda ni ce muku, kun ga mun samu ci gaba ko? Wa kalli wa'azin jiya ga YouTube. Kun kalli na jiya ko? Ya kun ka gani? Abin ya yi shawa. Don haka duk inda wannan murya ka kaiwa, muna roƙonku ku yi addu'a. Wani bawan Allah ya so mana teburin nan da kujera, ko ga ina jujjuyawa. Na koma kamar permanent secretary ko? Sannan ya samu na wannan background. To wagga ta Allah ce. Ta bakin marigayi Sidi Attari ya ce, ni da an ma'aikacin Allah. Don ku yi mai addu'a wanda ya so mana teburin nan da kujerar nan da wannan background. Allah ya saka mishi da alkhairi. Allah ya sa ma dukiya ta yi albarka. Ya shiryar da shi, ya shiryar da mai da zuri'a tai, ya biya mai bukatoci ne na duniya da na lahira.
Allah shi ba saura waɗanda ba su yi ba su ma iko su yi. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika.